Yanzu ne ma muke da rikici da su Horanshi. Ba na ji ba an ce Nijar ta ba China ba permis na yin kamfanin karahuna. Wani ba ƙaramin matsala ba ce ai. Ai tushen ta'addanci ma, Zakar, daga tona wannan man fetur ɗin ne. Lokacin da Tanja ya sa China ta tona wannan man fetur ɗin, kunyar Amerika ne da Horanshi. Horanshi ce ta ba man ruwa ne, ita Amerika ta ce kaɗan ne, China ta zo ta tona ko. Yanzu shawarar suka gani, a to wannan hon ƙarshen ta hon liƙun ma China nan. Shi ku arzikin akwai shi. Mu wanda aka ƙirƙiro ta'addancin suka zo suka yi kwamfani kwamfani, duk kamfanin da ka sani da suke ajiyewa, Zakari, a wurin akwai arziki. Can Agada inda suka je suka ajiye wannan kwamfani tasu, nan muke da wani arziki ne. Ina ganin namu marbre ukun na Itali ke wannan wurin, ukun na Itali ke wannan wurin. Menene tunanin su? Tunda China ta hudo petrol kenan, zuwa permis za mu sayar musu. Din suka wannan kamfani bakin ciki ne, arziki ne a wurin, arziki ne a wurin. Yanzu ina ne ake zancen za a tono arzikin? Ba inda ake ka har haran ba ne ba, ba na ba ne kilo nawa da yame ya ba an ga ta'addanci a wurin ba, can ne ke da fer din. Zakar, wannan Turawan da aka kashe nan na cikin dajin wannan inda ke da raƙuman daji, shari ne Faransa cewa wannan Faransai guda su suka kashe su da gangan. Bari in gaya maka, wato ba an raba raƙuman biyu, an kai wasu da kwaro. Ya su tunanin su kwashe raƙuma ne za mu yi ba da permis. A nan wurin arziki ne abin na daga nan hakir tashi, daga nan hakir tashi bakin ƙarhe ne. Tun daga wannan daji yau raƙumi ina ji yau nasara zai zo na kiwon raƙumi na uwan shi ne raƙumin dajin? Ba raƙumin daji ba ne. Tunanin su arzikin su, su wani su ala sami su babu Allah kaya ne na ɗiyoyin su, jikokin su can sun yi program sai can shekaru sun tahi, amma sun yarda su riƙa gwado ɗiyan suna tamowa, sun yarda a gwado 'yan Nijar a wani wuri suna yawo da kwano a buga su a jarida ga suna bara, amma ba su yarda mu tona arzikin mu. Wannan tsarin ta'addanci duka tsari ne na tattalin arziki, duka tsari ne na sun ga mun fara a an sun tona mai, China ta tona mai, mai yana tahiya ko mai yana karuwa. A to ya za a yi? Sai aka shirya ba aka kawo ta'addanci, aka kawo shugabanni wanda mulki suke so, wanda ba su da hankali, suka yarda da cewa ta'addanci ne, sai aka kawo sojojin. In ka duba sojojin, ai kaga wuri suke keɓewa su je su zamna. A nan horon shi abin da ta yi kwamfani ce ta miliyon 100 na euro a nan Tera. Tera wannan kwamfani tana nan aka watsa mutanen Anzuru. Yau a wannan Tera ɗin, arzikin da ke cikin Tera, daga Tera ka zagaya ka yi arewa, arzikin da ke wannan sai riƙe duniya duka tsawon shekara 100. Duniya, ba Nijar ba, duniya sun sani. Har abin sinadarin yin jirgin sama akwai a wannan yankin. Duka shari ne, shegantaka ce. To don kenan yanzu ne ma rikici yake ƙaro kayan yaƙi ya zama wajibi a ƙaro su. Yanzu ne za mu yi shegantaka da waɗannan mutanen. Wannan permis da aka fara ba China, ita Mali na ga ta yi, ita ma ta yi sinye da Rasha, za a hudo mata gas ɗinta ko da menene. To yanzu ne za su ƙara yunƙuri na cewa sai sun mamu illa. To yanzu ne za mu ƙara shiri mu ma da mu da su. Su ba san Allah, mu mun san Allah. Mu muna cewa Allah, su suna tsarin su, muna namu. Shikenan mu je ana faɗan ana tona arzikin ɗan Nijar ɗaya rage ci arzikin. Yanzu ne aiki yake sabo kenan. Kyautata ma al'umma su soji ya zama dole a wurin su. Su kyautata ma al'umma ya zama dole a wurin su. Yanzu ne rigima take da mu da wayannan mutanen, Zakari.
Kenan dole ne 'yan ƙasa su kama jikin su wajen abin da ya shafi biyan jangali ko kuma haraji na ƙasa, kamar yadda shi kanshi shugaban ƙasa a wata hira da aka yi da shi ya jinjina wa shi wannan DG na ma'aikatar ta DGE dangance da ƙoƙarin da suka yi. Ma'ana dai za a iya cewa an dawo da waccan tafiyar na kashe mu raba, rabi na gwamnati, rabi na ma'aikata.
Wanda ba a samu DG in ta kirki ba, na gaya ma shi canin bai da gonar kuɗi a garinsu, bai da kuɗin riƙe ƙasa, kuɗin riƙe ƙasa awa ɗaya bai da su, bai da su. Duka sojojin ba mai kuɗin riƙe ƙasar nan awa ɗaya. Yo, da yanzu suna ina? Zance za su mu a baiwa tun kiyama ta matsi cizo ta kira tun mun kai gare su inda zance za su riƙa mu ruwan asirin su. An samu mutane masu amana, Allah ya taimake su, sun samu mutane masu amana ɓangaren abin da ya shafi amso kuɗin ƙasa.
Yanzu wata kusan 15 ma'aikatan gwamnati ba su taɓa cewa ba a yi musu biya na albashi ba.
Yo malam, ai Nijar ɗaya ce malam, wanke ba wata 9 bai biya kowa ba, wata 9 bai biya kowa ba. A Nijar ɗin ba muke ko shi ba soji ba ne. Idan duk a cikin tahiya in kana da mutum 10 ya zama akwai uku na kirki, Zakari, kana tsira. Ai wuraren da suka yi sa alwuri biyu ne, da wannan DG da wannan ministar ɗin ta kuɗi. Ai da asirin sa to soja.
Yau haka kurin shi kenan mutane su riƙa masa aiki suna ba su magana komi da ake wannan abu sanin zancen ƙasa, ban gane zancen ƙasa. Yau shi kenan zancen ƙasa sai in yi aiki wata mata kibiya na kai soji kai a biya ka saboda me? Wani zancen ƙasa ne a nan wurin? Zance inda yake nan wurin, Allah ya taimake su, sun samu daraktoci na aikin abin da ya shahi wurin amsar lanho na ƙasa, suna amso lanho kuma a wurin wa. Sannan su soji inda suka kyauta da babu wannan tsarin na da za a ce wane kar a matsa mishi ko kuma kar ya biya. A yanzu kowa ma lokacin diya ya kurin diya za ka ba da. Sannan aka amsa aka samu shi daraktan na gidan lanhon, baka ba shi ba jika 10, ka zuba gwamnati jika.